Idan dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoto akan yadda rashin aikin yi tare da shaye-shaye ke tsindima matasa a cikin aikin ta'addanci. To yau shirin Gari Ya Waye ya yi waiwaye ga mahimmancin sana'a ga ƙananan yara. Hakan yasa muka tsindima cikin gari domin jin ra'ayoyin ƙananan yaran da suka rungumi sana'a a ƙananan shekarunsu. Ga yadda zan tamu da wasu daga cikin ƙananan yaran da suka rungumi sana'a ta kasance.
Sunana Aisha Abba.
Aisha ba me yake a nan?
Na zo ne ina koyon sana'o'in ɗinki.
Shekaran ki nawa?
Shekara ta 12.
To me yasa kike koyon sana'an nan?
Saboda in taimaka ma iyayena kuma su ma wataran su yi alfahari da ni.
Wani kira da kike ma 'yan mata?
Ina musu kirarin saboda su ma dan Allah su yi alfahari suna zuwa wajen aiki saboda su taimaka ma iyayensu kuma su ma su taimaka ma kansu.
Awwal ta ci.
Me kake a nan?
Koyar ɗinki.
To amma ka fara iya koya?
Eh.
Shekaran ka nawa?
Shekara ta 10.
Me yasa kake zo ka zo koyon ɗinkin nan?
Saboda in taimaka ma iyayena.
To wani kira za ka yi ma 'yan uwanka 'yan yara masu tasowa akan muhimmancin sana'a?
Zo su koya sana'a saboda su taimaka ma iyayensu.
Abdul Abubakar.
Abubakar, me kake a nan?
Koyon aiki.
Aikin me?
Kanikanci, gyaran mashin.
Me yasa kake koyon wannan sana'a haka?
Saboda wata rana ni zai taimaka.
Ya kake ka haɗa ga aiki ga makaranta?
Idan na je na dawo sai in zo nan.
Me za ka ce ma waɗanda 'yan matasa irin ka waɗanda ba sa zuwa aiki kuma ba sa zuwa makaranta?
Zan ce musu su ringa zuwa saboda su rufa ma kansu asiri. Wata rana su zai taimaka.
Sunanka?
Aliyu.
Malam Aliyu, me kake a nan?
Aiki.
Aikin mene?
Aikin hannu.
Me ya jawo hankalinka kake koyon aikin hannu?
Saboda in taimaka iyayena.
Saboda ka taimaki kanka da iyayenka? Kana zuwa makaranta?
Eh.
To yaya kake samun damar zuwa karatu ga kuma aikin hannu da ka zo kana koya?
Ran sati ne nake zuwa aiki. Ran kuma ran da ake zuwa makaranta in je makaranta.
To kana ganin idan ka tsaya ka koyi wannan sana'ar ba za ka shiga aikin wato ta'addanci ba?
Ba zan shiga ba.
Za ka taimaki kanka da kanka?
Eh.
Usman Abdullahi.
Malam Usman, me kake a nan?
Kaftani.
Koya kake koko kana yi ne?
Ina yi ne.
Oh, shekaran ka nawa?
14.
Me ya jawo hankalinka wurin ganin ka zo ka koyi sana'a?
Saboda ba san yadda rayuwa ta kasancewa, shi yasa na zo na koyi sana'a.
Kana zuwa makaranta?
Eh.
To ya kake samun damar zuwa karatu ga kuma sana'a kana koya?
In na dawo daga makaranta ƙarfe 1 sai in taho kasuwa.
To ya kake ganin wasu yaran da yanzu suna cin abola suna tsince-tsince? Kana ganin hanyar mai ɓullewa ce?
A'a.
Wani shawara za ka ba su?
Ina ba su shawara akan su koyi sana'a saboda bin bola ba abu ba ne mai kyau. To ina jan hankalin su zo su koyi sana'a kowace kala ce.
To hakika yara dai su ne manyan gobe, da fatan iyaye za a jajirce a ringa nuna ma ƙananan yara sana'o'i domin su dogara da kawunansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye.